To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin namu. Kamar kullum, kamar yadda kuka sani, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma wannan rana ma da ni za ku kasance a wannan shiri. To masu kallo, kamar yadda kuka sani, wannan wasa da muke kawo muku sharhi a kansa, wato wasan damben gargajiya, wasa ne na nishaɗi, kuma wasa ne wanda za mu iya cewa ɓangare uku ne: kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Kowanne yana alfahari da nasa, amma kowa ya san kukan gidansa, wato kowa a haɗe ake, amma kowa kukan gidansa yake yi. Wannan rana za mu kawo muku sharhi ne akan wani dambe wanda za mu iya cewa na san ba ku tsammanin wannan sharhi za mu kawo muku ba, amma dambe ne wanda za mu iya cewa shi ma damba ne mai matsanancin ɗaura kai. Dan in ka kalli yanayin shi wannan ɗan dambe, za mu iya cewa ɗan dambe ne wanda yake mai zafin gaske. Amma ta yaya zafin nasa baya kasancewa akan wannan abokin damben nasa? Wannan ku ba wani ba ne, shine damben Rabe Bahagon Ebola da Bahagon Ali Kawoje na ɓangaren Gurmaɗa. Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu, Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe za mu iya cewa Bahagon Ali Kawoje ya yi wani alfahari, ya ce dambe 10 kisa 10, kamar ma yadda ya faɗa ya ce wai dambe 100 kisa 100. To wannan dambe da ake fafata tsakanin Rabe Bahagon Ebola da Bahagon Ali Kawoje, dambe ne wanda shi ba yana ɗaura kai. Idan ka duba irin damben Rabe Bahagon Ebola, za ga yaro ne mai matsanancin zafi, yaro ne wanda baya jira. To amma ya damben nasa yake kasancewa da Bahagon Ali Kawoje? Kusan ko da yaushe suka taka dambe sai Bahagon Ali Kawoje ya ɗauke Rabe Bahagon Ebola. To wannan wai damben fifikon za mu ce sa'a ce ko kuma iyawa ce, ko kuwa me aka fi Rabe Bahagon Ebola? To masu kallo, ku kallo akan wannan dambe da aka fafata na ƙarshe, shi ma wanda aka fafata shi a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Maraban Nyanya, tsakanin Raban Bahagon Ebola da ɓangaren kudu da kuma Bahagon Ali Kawoje na ɓangaren Gurmaɗa. Za mu iya cewa dai gaskiya ba mu dai sani ba, akwai wanda ya san cewa ko Rabe ya taɓa buge Bahagon Ali Kawoje, dan Allah ya kawo mana damben domin mu gani. To ni dai ban sani ba ko nawa da nawa suke, amma dai na san dai a sani na san Bahagon Ali Kawoje wa Rabe Bahagon Ebola kusan kisa uku. Amma ban sani ba Bahagon Ali Kawoje Rabe ya goge zero ko kuma bai goge zero ba tsakaninsa da Bahagon Ali Kawoje. Muna neman ra'ayinku a wannan shiri domin ku gaya mana cewa a Rabe ya taɓa buge Bahagon Ali Kawoje ko bai taɓa buge shi ba. Ra'ayoyinku muke nema masu kallo. Ina alfahari da ku, aminai na, ƴan uwana, mutane na. Ina jinjina muku a kowane lokaci. Aifan ban ganka ba. Akwai abokaina da yawa, kusan zan iya cewa dukan ku aminai na ne a wannan shiri da ku nake alfahari. Sannan zan nemi shawarar ku a wannan shiri. Ban san ƙila ko ku faɗi ra'ayoyinku. Za mu dinga wannan shiri kai tsaye ne domin mu ba da lambar waya a daidai lokacin da muke wannan shiri domin a dinga kiran waya kai tsaye, ko kuma me ya kuke so? Idan kuna da ra'ayin wannan sai ku gaya mana domin mu faɗi lokacin da za mu dinga wannan shiri, mu sa lokaci lokacin da za mu dinga gabatar da wannan shiri domin mu dinga kawo shirin, mu dinga ba da lambobin waya wanda za a dinga kira kai tsaye, a mutum ya kira waya kai tsaye domin ya faɗi ra'ayinsa a wannan shiri. To masu kallo, ra'ayinku nake nema, ku ne ni, idan babu ku babu ni. Masu kallo, za mu tafi kan wannan wasa na Rabe Bahagon Ebola da Bahagon Ali Kawoje kai tsaye domin kallon yadda damben yake kasancewa, dambe na ƙarshe da suka fafata a jihar Nasarawa, damben naira 150,000. Masu kallo, mu tafi filin domin kallon yadda damben yake kasancewa, ko in ce domin yadda damben ya kasance. Masu kallo, mu tafi tare da ni da ku mu kalli yadda damben ya kasance.
Kura baki buɗe maza na Jafaru kura ina mazan da ka jama. Taho mai bindiga ta gaba. Ba sarki siko mai kama da sarkin siko. Ba sarki siko mai kama Nasarawa da shi da Bello Zamfara mataimakin shi, muna neman sa sake fili yanzu. Bello Zamfara a kara bayan ku kallo. Allah ka saurara mana. Duk wani ɗan kallon da ya zaki ɗan dambe ya ce mai kusa uwarsa. Duk ɗan kallon da ya zaki ɗan dambe bai maka laifin komai ba ka zage shi, za mu ɗauki mataki a kanka. In ba ka ra'ayin mutum, ka yi alheri da wanda kake ra'ayi, ba zaki. Kuma ku bayan dambe, idan mutum ya maka ba daidai ba, ka yi haƙuri har a tashi. Ka nuna mana wanda ya maka ba daidai ba a ɗauki mataki. Amma ba mu yadda ba ɗan kallo ya zaki ɗan dambe, ba mu yadda ba. Ina ya wannan? Muna neman shi, ka zo da shi mana. Ka je ka nuna shi, kuma ba na gaba ya fasa abin da na faɗa. To jama'a, ga Rabe nan, ga Rabe da wuta ya dawo. Ina na fara?
Taho maye mai bindiga ta gawa. Yaro bai san yaro ne ba sai wahala ta ce mai. Sai ya yi kwance ya gaba taki ƙona magauci fansa. Yaro bai san magana ba. Aha. Mai bindiga ta gaba. Ciwon ajali kaɗai da shela. Ciwon ajali kaɗai da shela. Idan ba hawan alika taho da shiri ga jini. Taho da shiri ga jini Ali. Illallah Muhammadu Rasulullah. Yau da gobe gonar Allah ba mai ba sha malale garaba. Ina labari. Ɗan gwamba na yaba wali gwamro. Wuta ta shiga mai gari a ce babu dari. Ai dambe. Yawa, ta hannu aka samu. Yawa.
Jama'a, saurara da Allah. A rana ta yi masanar muku cewa za a yi kai ka saurare ni mana. Rana ta yi masanar muku cewa za a yi damban wasan soja, za a rasa da shi shine ciyaman na Kudawa na jihar Nasarawa. To amma saboda Kudawa da Arewatawa da Kudawa da sun zama ta uwa ɗaya uba ɗaya, wanda aka ba shugabanci wannan abu shine Alhaji Tanko Darakta. Ya kira mu, ya ce ba zai samu zuwa ba saboda suna da wani taro yau a birnin Kebbi. Saboda haka a ɗaga wannan taro zuwa rana a ta yau. Saboda haka rana a ta yau za a yi wannan taro inda za a maimaita tabban autan na Aisha shi da babu autan Mamman, dan ba za mu canza ba. Za a yi tabban na Aliyu da shi da Rabe, shi ma ba za a canza ba. Yawa Anas, hura musu dambe. To Rabe, ba fada, ba za a kawo, ba fada, ba sa kai, a hura musu dambe. Anas, saura lokaci ya yi, saura musu dambe. An shiga damben gasa da kuma ₦100 har ₦100,000 a gaban mai girma Sardaunan matasa jihar Nasarawa, Najeriya, zaman lafiya, kwanciyar hankali, garin mai martaba Injiniya ya ce Sardauna, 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 wai yaushe za a sa motar mai girma gwamna? Gwamna ya ce yaushe za a sa motar shi? Ya ga ana sa motar, amma shi bai ga Sardauna ya sa motar gwamna ba. Eh?
To masu kallo, barkanmu da dawowa. Masu kallo, kun ga yadda damben nan ya kasance, za mu iya cewa akwai ban tausayi a wannan dambe, kuma gaskiya da dai an ce dambe damba ce, amma damben akwai ban al'ajabi a ciki, domin za ka ga Rabe Bahagon Ebola yana da karshashinsa, ɗan damba ne sosai, wanda gaskiya Rabe Bahagon Ebola mutum ne, yaro ne mai zafi, ɗan damba ne mai zafi. Amma ya damben ya kasancewa dan ya haɗu da Bahagon Alkawoje, sa'a aka fi shi, za mu ce sa'a aka fi shi, ko kuma fifikon ƙarfi ko iyawa tsakaninsa da Bahagon Alkawoje? Masu kallo, ku faɗi ra'ayoyinku a wannan damba shi ma, domin ra'ayoyinku shine namu a wannan damba, a wannan sharhi da muke kawo a kowane lokaci. A kuma a irin waɗannan sharhi na dambe, na san za mu iya cewa dai ra'ayi ne, ra'ayi riga, kuma kowa tasa yake sawa. Masu kallo, maɗa wani shirin domin kawo muku wani sharhi na dambe na wani ɗan damben kuma. Masu kallo, da Allah idan kana da wani wasa wanda kake so a sharhi a kansa, na baka dama ka zaƙulo mana damben, sai ka turo mana shi ta WhatsApp ɗinmu domin mu yi sharhi a kansa. Ka kira mu ta nambar wayarmu kamar yadda nambobin wayarmu da kuke kallo a screen ɗin wayoyinku na hannu, domin ku faɗi, ku kawo mana irin wasan da kuke so a sharhi. Akwai wanda yake cewa ya ta karanto, na ya ta karanto ra'ayoyi, ban karanta ra'ayinsa ba, da Allah ka yi min afuwa, wani lokacin Allah za ka ji ra'ayinka. Ne muku fatan alkhairi kamar kullum, kamar yadda kuka sani, sunana Ali Muhammad, ina godiya da ra'ayoyinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.